Ranka ya daɗe, bari mu shiga shirin kai tsaye. Kasancewar wannan shiri na musamman da muka yi shi a duk ƙarshen shekara, inda muke bita abubuwan da suka faru a cikin farkon shekara daga farko zuwa ƙarshe. Alhamdulillah, mun tattaɓa abin da ya shafi harkar noma da tsarin gwamnati da shirye-shiryen su a domin inganta aikin noma. Sannan ku kanku ku ne kusan ma mu ce manyan masu ruwa da tsaki wajen harkar hada-hadar kayan abinci. Shin daga farkon shekarar nan zuwa ƙarshen shekarar da muke ban kwana da ita, shin ya abubuwa suka gudana, harkar kasuwanci ya gudana a ita wannan kasuwa taku ta
To, alhamdulillahi, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Kayan abinci dai, kasuwar Dawanau kasuwa ce ta yau da gobe, kuma kullum akwai kaya a kasuwar Dawanau. Sai dai maganar farashi da yake cancanjawa duba da yanayin zamani da kuma yadda Allah ya kawo tsadar waɗansu abubuwa. Kusan farkon wannan shekara kaya yana da sauƙi tun daga watan 11 na bara zuwa watan 12 zuwa watan 1. Watan 2, 3, 4 shine kaya ya tashi, kuma tun daga tashin da ya yi bai rage kuɗi ba sai da damuna ta kankama, wato wajen watan 6, 7, sannan ya ɗan sauka, kuma bayan nan sai ya sake tashi. To yanzu kuma Allah ya kawo mu damuna, an fara girbin amfanin gona, kuma kaya, musamman gero, dawa, masara, wanda sun rage kuɗi a kan kwanaki, kuma yanzu sun ɗan ƙara kuɗi saboda tashin man fetur da waɗansu abubuwa na sha'anin rayuwa. Kamar sati 2 da ya shige, masara tun da bata bushe ba ana sai da ita naira 52,000 da 3 zuwa da 5, amma yanzu ta koma 70,000 zuwa 72,000. Gero ana sai da shi 70,000, shi kuma ya rage ya dawo 60,000. Sannan wake ya kai kamar 140, to amma shi gaskiya ya rage zuwa 120. To ka ji halin da ake ciki yanzu.
To amma shin me ke kawo hawa da saukar farashin kayan abinci?
To, na farko dai akwai matsaloli da yawa. Matsalolin dai shine, misali, tsadan man fetur takan ba da gudunmawa. Ganin kayan inda ake ɗaukowa akasari daga ƙauyuka a kawo su kasuwannin ƙauye, kuɗin man fetur ya ƙaru. Kuma su kansu manoman da suke zuwa kasuwannin, kuɗin mota ya ƙara musu banda kuɗin kayansu da ya ƙaru. Sannan kuma takin da aka siya a bara, a noman bana, an siye shi gaskiya da daraja ƙwarai da gaske. Saboda takin nan wani wajen 50,000, wani wajen har ya kai 55,000. Sannan shi kansa ƙwadagon da aka yi, abin da ake biya 2,000 yanzu ya koma 4,000 safiya, yammaci naira 2,000, wani wajen 3,500. Sannan hatta da maganin feshi wanda ake siya 1,500 zuwa 2,000 ya kai daga 5,500 har zuwa 7,000. Kaga kayan noma ya tashi, kayan da za a yi amfani da su wajen gona sun tashi ƙwarai da gaske. Dole ne farashi na abubuwa su yi sama. Kuma manoma sukan duba da cewa in sun sai da kayan amfaninsu cikin sauƙi, wataƙila abin da za su je su siya na rayuwa, su ma za su siya da tsada. Duba da yanayi, omo ya tashi, sabulu ya tashi, atamfa ta tashi.
Don a wannan kasuwa taku tana riƙe da kambin cewa ita ce uwa mabaɗa mama wajen samar da abinci musamman a wasu yankuna na Afirka. Shin cikin in ce daga farkon shekarar nan zuwa ƙarshen ta, za a kwatanta misali shekarun baya a shekaru 3 ko 4 baya. Shin wannan kambi nata yana nan ko kuma abubuwa sun ɗan ja baya saboda harkar noma da ana zancen akwai insurgency da banditry da sauransu?
Ai sai dai abin da ya ci gaba. Kasuwar Dawanau kasuwa ce wacce mutane dai na baya wanda Allah ya yarda da su suka yi mata addu'a tun kafin a kafa ta, tun ma bai za a san ma menene Dawanau ba, tun da labari muke ji cewa waɗansu bayin Allah, wani ya zo daga Katsina, Ya zo ya ziyarci wani bawan Allah ɗan uwan shi malami a Kano. Da suka zo Dawanau ya rako shi, za su yi maraba, suka yi wa juna addu'a, za su tafi sai suka ce to Allah ya wajen nan albarka, Allah ya kawo wani abu da zai bunƙasa wajen nan. To an ce shi ne sanadin bunƙasar kasuwar Dawanau. Su kansu kuma mutanen da suke mu'amala a wajen da yawa ba su san wannan labarin ba. To amma dai an tabbatar an yi shi, kuma kasuwar Dawanau kullum ci gaba take yi. Maimakon a ga ko wata shekara ya yi ragu, to sai dai duba da yanayi kamar bana abin da aka samu naƙasinsa kamar waken suya, to shine muke ganin kamar bai zo da yawa ba. Amma duk abin da aka noma in dai an samu, to in Allah ya yarda zai shigo kasuwar Dawanau, wanda ya siyo zai sai da shi, kuma al'umma za su samu ayyukan yi.
Misali, cikin wannan shekara da muke bankwana da ita, shin ko akwai waɗansu 'yan ƙalubale nan da can da suka zama sun muku tarnaƙi wajen gudanar da al'amuran ku cikin kasuwa?
To, al'amuran kasuwanci baya tsaya ba, kuma babu wani tarnaƙi. Tarnaƙi ɗaya dai, 'yan kasuwa suna fuskantar ƙalubale daga mutane wanda ake kuka da 'yan kasuwan, cewa su suke kawo tsadar abubuwan kayan amfanin gona. Wannan akasari ba haka ba ne. Akwai, in ka raba 'yan kasuwa kashi biyu ko uku, akwai waɗanda suke ra'ayin su sai kaya su ajiye. Akwai waɗanda suke da ra'ayin su juya kuɗinsu su je su siyo su samu riba abin da Allah ya ba su su siyar. To, waɗansu 'yan kasuwanni daban-daban, walau masu harkar atamfa, masu harkar kayan shafe-shafe, masu harkar yadi, takalmi, man shafawa, manja, man shiya, man ƙuli-ƙuli, fetur, saboda lalacewar kasuwanci da rashin ribarsa na waɗansu abubuwan gaba ɗaya sun dawo harkar kayan amfanin gona wanda suke siya su ɓoye. Sun ɓoye tun da uwa ma ba da mama ce kasuwar Dawanau, sai a ce 'yan kasuwar Dawanau. To kusan masu ɓoye kayan nan mutane ne daban-daban a wurare daban-daban suke siyan kayan su ɓoye, wanda ake kuka da 'yan kasuwar Dawanau, wanda kusan in ce kashi 80 cikin 100 ba sa cikin wannan tsarin, sun fi shiga tsarin a siya a siyar. To wannan shine gaskiya tarnaƙi da ƙalubale da muke fama da shi daga mutanen gari. Sannan abu na biyu, tarnaƙin da muke fama da shi, su mutanen gari, wato masu siyarwa a ƙauyuka kwano-kwano, ko kuma a unguwanni kwano-kwano, mudu-mudu, duk lokacin da suka samu sauƙi a kasuwar Dawanau, ba sa sama wa mutane sauƙin. Abin da ka siya a rani shi za ka siya da kaka, shi za ka siya bayan kaka. Kuma in shekara ma ta shige, ko da sauƙin ya yi ƙasa sosai, ba za ka iya samun sauƙin ba, saboda suna lunguna kuma ba sa jin ƙan mutane kuma ba sa tausayin su. Akasari, ban ce duka ba, akasari mutanen wato lunguna ko unguwanni a cikin Kano ba sa samun sauƙi, kamar yadda in Allah ya saukar da kaya a kasuwar Dawanau ba sa yadda su sauke. To sai in an magana su ce ai a kasuwar Dawanau muka siyo kaza, wannan ba haka ba ne. To wannan shine ɗan tarnaƙin da muke fama. Sai dai kuma ta fuskar tsaro, alhamdulillah dai akwai tsaro a kasuwar, amma duk da haka akwai neman gwamnati shigo ta tallafa wajen gewaye kasuwar da samar da cikakken tsaro.
A mai girma Ciyaman, a ƙarshe, menene hasashen ka dangane da abin da ya shafi farashin kayayyaki a nan gaba?
To, a nan gaba kaɗan a hasashe na kayan zai ɗan ƙara ƙasa kaɗan. Amma bayan nan in ya tashi kuma magana ta gaskiya sai abin da Allah ya yi. Duba da yanayi fetur ɗin nan kullum zance ake yi, ba a abun baya tabbata. Sai a rage kuɗi, yau na gani a wata jarida cewa man fetur ya koma 971, wanda gaskiya kusan gidajen man za ka samu wani 100, 100 da wani abu, 1000 da wani abu, 1000 da kaza. Kaga wannan labari ne, duk da ba mu san abin da Allah zai ba, amma dai muna tsammani insha Allahu kaya zai sauka nan ba da daɗewa ba. In ya sauka kuma ina ba mutane shawara, wanda duk Allah ya ba shi iko to ya siya abin da zai ci ya ajiye, saboda gaban nan ba a san me zai biyo baya ba.
To Allah ya jagora. Na gode.